Rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi a ranar Talata sun tsare wata mata da ake zargi 'yar kasuwar karuwai ce bisa zarginta da ƙoƙarin sayar da jaririnta a kan 40,000. An bayyana matar a matsayin Victoria Chukwube, 'yar shekara 32. Yaron ɗan watanni 4 yana shan nono. Matar ta ce tana so ta sayar da yaron ne don ta samu kuɗi don ta fara kasuwancin sayar da giya. Kakakin rundunar 'yan sanda a Ebonyi, Loven Oda, yayin gabatar da wadda ake zargi, ta ce an kama ta ne bayan an samu labari, don haka sunanta Chukwube Victoria. Ta gaya mana cewa tana sana'ar sata ne kuma ita ce take da wannan jariri. Ta ce idan ta bar nan za ta ci gaba da neman wanda za su zo su saya, amma mun yi ƙoƙarin magana da ita da kuma sanya ta ganin darajar zama uwa, amma ta ki. Har ma ta gaya mana cewa idan muka ƙyale ta ta tafi gida tare da jaririn, za ta jefar da jaririn kuma ba za ta iya gaya wa wanda ya yi mata ciki ba, in ji Mrs. Oda. Mrs. Chukwube yayin amsa tambayoyi ta ki bayyana asalin garin da ta fito da karamar hukumarta. Ta ce ba ta da ikon kula da yaron. Ni 'yar Najeriya ce 'yar shekara 32 kuma 'yar kasuwar fataucin jariri ce, kuma jaririna bai wuce wata 4 ba. Ina so in sayar da jariri kan kuɗi 40,000 don fara kasuwanci. Ina da firiji kuma ina zaune a Ugbe Hausa da ke Abakaliki, in ji ta. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.